Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman na Muleka Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara. Wannan shiri ne na musamman na Muleka Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara, kuma shiri ne wanda muke kalato muku irin abubuwan da suke faruwa a fadar gwamnatin jihar Zamfara. Shiri ne kuma wanda ma'aikatar wayar da kan al'umma da kafafen yaɗa labarai da kuma sadarwa ta ofishin gwamna a ƙarƙashin jagorancin Jelani Baffa suka ɗauki nauyin kawo muku. Daga nan gidan talabijin na Standard Voice. Kamar kullum, sunana Nazifi Abubakar Zaki, wanda kuma ni ne zan gabatar maku da wannan sabon shirin na musamman na Muleka Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara. Shirin namu na yau shiri ne na musamman, domin kuwa za a kawo maku yadda aka gudanar da tallafi ga 'yan kasuwar Tudun Wada waɗanda ibtila'in gobara ya faɗa mawa. Amma kafin nan, masu kallon mu, za mu ɗan yi waiwaye wanda Hausawa suke cewa adon tafiya. Idan dai masu kallon mu ba su manta ba, a ranar 20 ga watan Maris ɗin da ta gabata na wannan shekarar ne wani ibtila'in gobara ya afku a babbar kasuwar Tudun Wada a cikin garin Gusau, babban birnin jihar. Da samun labarin, Gwamna Matawalle ya tafi da wata tawaga mai ƙarfin gaske zuwa kasuwar Tudun Wada inda lamarin ya faru.
Kwashe wannan shabaras ɗin
Haka take yaro kan sai sarki.
Domin a yi sabon wuri. Amma kafin haka, su waɗannan masu shagunan, gwamnati za ta taimaka musu da kuɗaɗen da za su fara sana'a wani wuri kayan a gyara wannan. Domin barin su zai kawo masu cikas da ci da iyali. Allah ya ma kowa da alheri. Allah ya sa wannan shine ƙarshen wannan ibtila'i.
Sai ka takwas. Ya Allah. Allah kai mana kai sai ka takwas da ikon Allah. Allah ƙara nisan kwana.
Al'ummomi da dama sun jajanta tare da taimakawa gwamnati da 'yan kasuwa da ma al'ummar jihar Zamfara akan wannan babban ibtila'i, inda suka ba da gudunmuwa domin taimakawa 'yan kasuwa da kuma waɗanda abin ya shafa. A cikin waɗanda suka ba da tallafi akwai ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kebbi, wato Senator Atiku Abubakar Bagudu, inda suka ba da tallafin naira miliyan 50.
Wannan tawaga ce ta gwamnoni na jam'iyyar APC muka zo ma gwamnan Zamfara, ɗan uwanmu, abokinmu, jaje da jama'ar jihar Zamfara gabaki ɗaya akan ibtila'in wutar gobara da aka samu a tudun babbar kasuwa ta Tudun Wada na cikin Gusau. Da addu'a cewa Allah ya sa asarar da aka yi zama takin alheri da duk waɗanda suka yi asarar dukiyoyinsu, da kuma Allah ya ƙara karewa. Na yi bayanin cewa cikin satin da biyu suka wuce, ba nan kaɗai ba, an samu gobara wurare da yawa. Kila lokaci ne na gobara, sai an ƙara kula. Mun je Katsina satin da ya wuce, muka yi jaje shi ma na ita ma gobara da aka samu a cikin kasuwa. Amma kowa na shi ya fi damuwa da shi, kowa na shi ya fi sani. Don haka muke ƙara jajintawa ɗan uwanmu gwamna Bello Matawalle da jama'ar jihar Zamfara gabaki ɗaya, da tabbacin cewa muna tare da ku, muna tare da shi, kuma mun san ƙoƙarin da yake, ɗimbin ƙoƙarin da yake na share ma mutane hawaye. Tun ran da Allah ya sa ya zama shugaba, muna biye da irin ƙoƙarin da yake, muna biye da irin nasarorin da ake samu Zamfara. Don haka muke ƙara addu'a cewa Allah ya ƙara taya shi riko, ya ƙara sa haske da abubuwan da ake nasarori da ake samu da ci gaba da ake samu a jihar Zamfara. Allah ya ƙara wadatawa, ya ƙara inganta su, kuma domin ƙara taimaka mishi da wannan matsala da kuma ƙwazon da yake yi na taimaka ma waɗanda suka yi wannan hasara. A wannan tawaga ta zo da gudunmawa ta naira miliyan 50 domin a ƙara taimaka wa waɗanda wani abu ya faru da safa. Da ƙarshe muna ƙara addu'a, Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya ƙara albarkaci jihar Zamfara, Allah ya albarkaci Najeriya gabaki ɗaya.
Na farko, ina godiya ƙwarai da gaske akan waɗannan bayin Allah da suka baro garuruwansu, duk da nisan da suke da shi, amma suka ga ya dace su zo. Tun ina Abuja, gwamnan Kebbi ya ce man za su zo Zamfara domin muna jaje na wannan annoba da aka samu ta gobara. To amma tun lokacin ban dawo ba, su ma gaya man za su zo ba. Kawai da safe protocol ya kira ni ya ce wallahi muna da baƙi. Ina jin su yi niyya su yi ma ambush don kada hana su zuwa. Ga su yau sun zo suna tare da al'umma jihar Zamfara domin jajanta musu. Abun sha'awa a nan shine irin gwamnan Yobe da ya tako kilomita fiye da 1000 domin ya zo jihar Zamfara ya yi maku da muna wannan jaje, da gwamnan Jigawa. Wannan sun nuna, ba zan faɗi gwamnan Kebbi domin shi ya zama ɗan gida don ɗan ɗana ne a wurin matar shi. Saboda haka gaskiya muna cike da farin ciki wannan zumuncin da kuka nuna, domin kun nuna ku masoyanmu ne, kuma ku a shirye kuke don halin da muke ciki mu shige shi tare da ku. Wannan shi ne soyayya ta ƙwarai, ta zahiri, ta tsakani da Allah. Saboda waɗanda muka kuri da su har yanzu ba ma wanda ya zo mu ba shi. Saboda haka muna godiya gare ku da wannan karamcin da kuka yi. In fact, wannan zuwan naku ma mu ya ishe mu, ba sai an ba da kuɗi ba, amma tun da kun ba da, al'umma na godiya. Saboda duk iyakar karamci ku yi mana shi, kun mutunta mu. To Zamfara za su gwada muku suna da mutunci kuma za su mutunta. Don haka muna godiya ƙwarai da wannan zumunci. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri kuma ya biya da bukatoci. Kuma yadda kuka zo lafiya, Allah shi nuna mana kun koma gidajenku lafiya, ku samu iyalanku lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Haka kuma, ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP, ita ma a ƙarƙashin jagorancin shugabanta kuma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, su ma sun zo domin jajanta wa al'ummar jihar Zamfara akan wannan ibtila'i, inda su ma suka ba da nasu tallafi na naira miliyan 100 domin rage raɗaɗi ga 'yan kasuwar da abin ya shafa.
Al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kuke gani a wannan ɗakin taro na alfarma, yau rana da Allah ya zaɓa muna a cikin zaɓin shi, kuma Laraba, kuma Malam Dalla Dalla ya san abin da ke faruwa ya ce Laraba. Mun zo nan gida jihar Zamfara don mu ba baƙi ba ne. Mu tarar da ɗan uwanmu mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Shettima Sokoto, ƙarƙashin jagorancin shi shugabanni na wannan jiha mai albarka ta Zamfara, don mu gabatar da alhininmu da jajenmu a matsayinmu na 'yan uwanku da abin da ya same mu na wannan kasuwa da ta samu haɗari a nan gobara. Mun sani ko ne al'amari daga Allah yake, kuma a matsayin mu na wanda suka yarda Allah, idan muka mai da al'amari ga Allah, Allah zai kawo mana sauƙi shi. Muna jajantawa a madadin gwamnonin jam'iyyar PDP, waɗanda mu ba baƙi ba ne a gidan wannan gidan gwamnati na jihar Zamfara. Mu 'yan gida ne kuma da Allah muke da gidanmu.
Da cewa Allah ya taƙaita waɗanda ya shafa, Allah ya mai musu da alkhairi. Babu shakka mun so musamman ni in zo tun ranar 29 ga wata, wato Litinin waccan ba ta shekaran jiya ba. Muka yi magana da mai daraja gwamna ranar Lahadi da dare 28 ga wata, ya ce bai samu dawowa a Zamfara ba, dole mu sa wata rana. To al'amarin Allah ko shi ya yi zaɓi shi ne mafi kyau. Maimakon yanzu ni kaɗai, sai ga na zo tare da 'yan uwana guda biyar, mun zama mu shidda don mu gabatar da wannan jaje a madadin mu gwamnatin jam'iyyar PDP da kuma alhininmu da addu'o'inmu na cewa Allah ya kare kare gaba. Mu ƙara tabbatar muku da cewa muna tare da ɗan'uwanmu komi dare komi rana. Kuma da ya kira da sauran shugabanni masu ƙoƙarin amfani da dama ta matsala ko kadara idan ta samu mutane su mai da shi siyasa, su zo su yi siyasa da shi, cewa ba shi ne jagoranci ba. A wannan jiha, tun lokacin da APC na gwamnati a jihar Zamfara, akwai ɗaya rana da aka kashe mutum 500, akwai ɗaya rana da aka kashe mutum 300. Mun gane su? Ba zo ba. Sai yanzu ana da wata murna a zo a ce a yi wani abu na daban. To mu ji tsoron Allah. Allah fa shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, ga sai da ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, ba tare da shawarar kowa ba. Allah ya ba ɗan mu jagorancin wannan jiha. Muna kira gare su da su zo su ba shi haɗin kai a ci gaba da kawo zaman lafiya da aiki da yake na ƙwarai na kawo ci gaban jihar Zamfara. Kada a mai da Zamfara baya, a mai da ita cibiyar bandarwa ta siyasa da kai da dawo da kai da komowa. Duk mai son jihar Zamfara, daga bakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har talaka jihar Zamfara, ya sa hannu ya ba gwamna Matawalle Shettima Sokoto goyon baya da haɗin kai a kai ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro da ke fama da ita. Abin da muke kira gare su kenan, ba a zo ana ƙoƙari a yi wani abu na siyasa ba. Wannan abu bai da daɗi, bai dace ba. Kuma shugabanni ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san cewa Allah ya ba mu kiwon al'ummar shi ne. A matsayin mu shugabanni mu riƙe wannan amana. Mu duk abin da za mu yi na sha'anin tsaro ko maganar ana jiragen sama shigowa ko tashi ko wani abu, mu ji tsoron Allah. Shi fa Allah yana nan, baya gaji, baya barci, kuma yana ganin abin da kowa yake yi. Kuma duk waɗannan suna nan, Allah ya ba mu da gwamnan Zamfara. Saboda haka ina kira gare mu da mu ci gaba da bashi goyon baya, mu nan na cikin gida da 'yan uwanmu na waje, ko mu tsaya tare da shi, kuma ci gaba da roƙon Allah ya kare sa don Allah shi ya tsaya mishi, kuma zai ci gaba da tsaya mishi, kuma zai ci gaba da tsaya mu duka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Muna godiya da kuma gudunmuwar da kuka ba da saboda gyara wannan wuri da kuma al'ummar da suka samu wannan matsala. Muna godiya gare ku ƙwarai, kuma ina tabbatar muku wannan abu da kuka yi za a taimaka ma mutanen da suka samu wannan ibtila'i, kuma za a gyara wannan wurin. Dama za mu yi gyara, har mun sa an rushe wajen, so za a yi gyara kuma za a tallafa musu domin su gaba da kasuwancinsu. A mai girma gwamnan jihar Sokoto, kun yi maganganu kamar da na faɗa, kun ta 'yan noke-noke, ba ku faɗi don abin da kuka so ku faɗa ba. Duk da siyasa ce kuma kun sani, saboda haka kamar yaro ne idan yana kuka bakin titi, uwarshi ta bar shi, to sai ka ga cewa yaron nan duk wanda ya zo ya ɗaukai ko ya bashi abinci zai bi shi. Saboda haka alhamdulillahi kun yi nazari da kuka zo domin ganin cewa akwai matsala a Zamfara. Muna ganin abubuwan da ya kamata a yi ba a yi ba, kuma kun zo kun ba da haƙuri, kuma mun yarda. Saboda haka ina godiya da gare ku da kuka ban shawarwari da kuma kuka lura da ni abubuwa da yawa.
Da kuma maganganun da ni da ku kuma kuka fahimci abin da naka nuhi, kuma kuka ɗauki cewa za ku yi gyaran waɗannan abubuwa. Don haka ina godiya gare ku. Saboda haka 'yan uwana kuke, abokanina kuke, kamar da ka sani ba ni da wani amini wanda ya wuce ka. Mun yi aiki tare da kai majalisa, ni ka fara sani kayan tsohon gwamna, ni muke tare da kai, mun shiga, mu ne shugabanni na majalisa, wanda ga tarihin Sokoto, Zamfara, Kebbi, gare ka aka fara samun shugaba na majalisa a dokoki. Ni ma a tarihin Zamfara gare ni aka fara samun wanda ya shiga cikin tsari na shugabanni na majalisa. Sannan kuma an kai man Matawallen Maradun, an kai ma na Sokoto. Saboda haka biye kake da ni, kana biya ta, ina biyar ka. Haka ina godiya gare ku da wannan karamci da kuka yi mani na ku zo ku mutunta ni, ku mutunta mutanen jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin karamci ba ne. Jin daɗi na ƙwarai da gaske zuwa ga shi abokinmu gwamnan Rivers da ya baro ƙasa ta ya zo, da kuma yayanmu ya zo tun daga Taraba, ƙarshe da ƙarshe kenan, da kuma Oyo da Adamawa da Bauchi, da duka suka zo saboda kula da nuna kula da nuna suna tare da ni. Wannan kuma mutunta ni, kuma mutunta mutane jihar Zamfara. Da haka ina godiya gare ku, kuma ina fatan wannan abu za a ci gaba, a ɗore, a ci gaba da shi, domin shi zai sa a rinka zama tare, kuma kowa ya ga cewa yana da wanda ke a goya mashi baya abu ya same shi. Don haka ina godiya gare ku, muna fata yadda kuka zo lafiya, Allah subhanahu wataala ya maida ku gidajen ku lafiya, kuma ya sa mu ci nasarar abin da muke nema.
Haka kuma ƙungiyar gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin ministan shari'a, wato Alhaji Abubakar Malami, su ma sun zo inda sun ba da nasu tallafi.
Mai girma shugaban ƙasa umarci mu da mu sadar da saƙon shi na ainihin jaje zuwa ga mai girma gwamnan jihar Zamfara da kuma al'ummar jihar Zamfara dangane da wannan rashi mai sosa zuciya. A bisa wannan dalili, shugaban ƙasa yana tarayya da ku domin roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya mayar da rashi wanda an kai kafara, ya kuma sabunta arziki ga waɗanda suka samu hasarori wanda ke da nasaba da wannan gobara. Har ila yau, mu a matsayinmu na 'yan tawaga da ke wakiltar shugaban ƙasa, mun tattauna tsakankaninmu na neman ganin cewa mun ba da gudunmuwa ta huskar wannan damuwa, kuma mun kulla alkawalin ba da gudunmuwa ta naira miliyan 5.
A kwamiti na manyan mutane masu daraja domin su zo su jajanta ma al'ummar jihar Zamfara. Wannan ya nuna soyayyar mai girma shugaban ƙasa, ya nuna damuwar shi da halin da jihar Zamfara take ciki, wanda ba abin da za mu ce mashi illa mu ƙara godiya gare shi, kuma ku isa muna da godiyar shi. A al'ummar jihar Zamfara da gwamnatin Zamfara na godiya da wannan kulawa da yake yi ma wannan jiha ta Zamfara. A bayan wannan kuma, muna ƙara sanar da al'ummar jihar Zamfara cewa kamar da na sha faɗa, duk wata matsala da ta faru a Zamfara, to ba ni da shamaki ga shugaban ƙasa. Duk sanda nake son ganin shi, zan gan shi. Saboda haka ba ni da dalili na in taho in faɗi wani abu wanda ba shi ba ne. Na san shugaban ƙasa ya mutunta Zamfarawa, kuma na iya ƙoƙarin shi akan matsalar tsaro ta ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Don haka tsaro ba na shugaban ƙasa ɗaya ba ne, na gwamna ne, na al'ummar gari ne, na jami'an gari ne, na kowa da kowa ne, na 'yan Najeriya ne. Saboda haka a bar ɗora laihi kai tsaye ga gwamnatin tarayya. Duk wanda annan yana da laihi ga harkar matsalar tsaro, domin kowa na da haƙƙi. Ko da sani kai ana yi ka ƙyale, to kai ma Allah zai kama ka. Saboda haka tsaro na kowa da kowa ne, kowa ya tashi tsaye ya ba da tashi gudunmuwa domin ganin cewa an kawo ƙarshen tsaro, matsalar tsaro a Najeriya baki ɗaya. Don haka Muna godiya ƙwarai da gaske, sannan kuma muna ƙara mu ma jajantawa ga gwamnatin Katsina akan ita ma abin da ya faru a jihar Zamfara ya samu jihar Katsina. Allah shi tsare mu gabaki ɗaya, Allah shi tsare al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya ba shugaban ƙasa nasara, ya kuma kare shi, ya ƙara mashi lafiya, ya ƙara ba shi nasara akan wannan mulkin da yake ciki, ya sa shi lafiya.
Shugaban kwamitin tantance adadin waɗanda ibtila'in ya afka mawa, wato Sheikh Ahmad Umar Kanoma, wanda shine Gwamna Muhammad Bello Matawalle ya ɗora wa alhakin aiwatar da haka, inda ya ce wani abun ban sha'awa da aka lura da shi a cikin wannan kwamitin shine duk waɗanda aka saka a cikin kwamitin dukansu waɗanda suka san makamar aiki ne.
Ya cika shi. Shi ya riga ya ba da umarni, ya ba da wata damar shawarar da kwamiti aka zauna matsayin tsakani da Allah aka aiwatar, to ya yadda a je abin nan, a je a aiwatar da ita, ya dai tabbatar da cewa alƙawarin da ya ɗauka ya cika. To gaskiya sai muka hita cikin jin daɗi ƙwarai da gaske. Mu kuma a matsayin kwamiti mun riga mun zauna cewa irin halin da kuke ciki ba mu son a yi wani jinkiri. Inda a ce gajiya da ya ce a ce ga wannan lokaci ba dare ba ne, kuma a ce kuɗin nan suna ƙasa, to da shi ya kamata kwamiti ma ya kira don a yi da kowa a ƙare. Amma tun daga wannan lokaci sai aka ce to a yi sauri a sanar da 'yan kwamiti, sannan a je a sanar a ci gaba. To Allah ya gwada mana ga wannan lokaci kuma ga shi kwamishina. Falillahi alhamdu wal minna, ko da kwamishina aka canza mashi wurin aiki, duk taron da aka yi da shi aka yi jiya ma ko sanda za mu ga mai daraja gwamna tare da shi an ka ga, sai aka tabbatar saboda irin himmar da ya nuna da sauransu. Babban nasarar da za a iya cewa cikin wannan kwamiti, tun da an ka haɗa kwamitin, akwai wani abin da an ka lura. Su dai kwamishinonin nan daga wanda a ɓangaren jinƙai, ita wanda a ɓangaren jinƙai aikinta ne ba fatakai ya za a yi ma mutane jinƙai. Wanda a ɓangaren kasuwanci, ga shugaban 'yan kasuwa, ga shi an zo da shugaban hukumar hana cin hanci da rashawa, an zo da shi a cikin kwamiti, ga shugaban hukumar Hisba, amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ga sauran kwamishinoni waɗanda aka zo da su. To kaga ya tabbatar da cewa abin nan lalle za a yi aiki, kuma insha Allah ba magana son zuciya, kuma ba magana wani al'amari a cikin tafiyar wannan aiki.
Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya ƙara ba da tabbacin gyara shagunan da suka ƙone a kasuwar, wanda kwamishinan yaɗa labarai Alhaji Ibrahim Magaji Dosara ne ya tabbatar da haka a wata hira da ya yi da 'yan jaridu a garin Gusau.
To, kamar yadda al'umma suke biye da wannan labari na wannan ibtila'i na gobara da ya shafi 'yan kasuwa a kasuwar Tudun Wada da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ziyarci wannan kasuwa, ya jajinta masu 'yan kasuwa bisa ga wannan asara da suka yi, sannan ya musu alkawarin taimaka musu ta yadda za su ci gaba da sana'o'insu ba tare da sun tsaya ba. Sannan kuma ya yi alkawarin za a sake gina ita wannan kasuwa ta yadda ba za a sake samun irin wannan gobara ba. Kamar yadda mutane suka sani, irin wannan gobara kowace shekara akan same ta a wannan kasuwa. To, mai daraja gwamna ya lashe takobin insha Allahu za a sake Tsara fasalin wannan kasuwa ta yadda ba za a sake samun irin wannan gobara ba a shekara kamar yadda aka samu a can baya. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, mai daraja gwamna mutum ne mai alkawari da cikawa, mutum ne wanda yake da mutanensa a cikin zuciyar shi, wanda koyaushe ganin shi ya taimaka ma al'ummarsa sun tsaya da gindinsu domin su taimaki junansu da kansu. Ya tabbatar da wannan aiki musamman bisa ga irin gudunmuwar da aka samu daga sassa daban-daban na Najeriya. Alal misali, ƙungiyar gwamnonin APC sun zo sun ba da gudunmuwa ta naira miliyan 50, sannan kuma da wasu ɗaiɗaikun mutane, da kuma ainihin ƙungiyar gwamnonin PDP su ma sun zo sun ba da gudunmuwa ta naira miliyan 100, wanda mai daraja gwamna ya kafa kwamiti ƙarƙashin dattijo mai gaskiya da riƙon amana, Malam Umar Kanoma, domin ya jagoranci wannan al'amari na tantance 'yan kasuwar waɗanda suka yi asara da abin da suka yi asara da misalin asarar da suka yi. Sannan kuma aka zauna aka ƙiyasta tallafin da ya kamata a ba kowa. A ranar Laraba ɗin nan da ta gabata ne mai daraja gwamna ya ba da umarnin a raba ma waɗannan 'yan kasuwa wannan kuɗi da aka samu da kuma tallafin da gwamnati ta yi musu domin tabbatar da cewar sun koma wajen kasuwancinsu, sun ci gaba da sana'o'insu ba tare da wani jinkiri ba. Kuma kamar yadda mutane suka gani, shi wannan tallafi ba ruwan shi da ainihin ko kai ɗan wace ƙabila ce ko kai ɗan wani addini ne, muddin dai ka yi asara a cikin wannan kasuwar, mai daraja gwamna ya ba da umarnin a taimaka maka. Wannan ya nuna ainihin irin yadda gwamnatin mai daraja gwamna take riƙe da al'ummarta, take tabbatar da ta kula da al'umma, ba ta nuna bambanci na ƙabilanci ko wariyar launin fata ko kuma wariyar addini wajen gudanar da al'amuran jama'a da kuma tabbatar da cewar an yi adalci ga kowa da kowa. Wannan shine dalilin da ya sa shi mai daraja gwamna ya ce a tabbatar da duk wanda ya yi asara a wannan kasuwa a wannan gobarar an taimaka mashi domin ya ci gaba da sana'arsa.
A nan kuma haka gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ziyarci sansanin 'yan gudun hijira da ke unguwar Ɗan Baba a yankin Sinami a ƙaramar hukumar Gusau. Gwamnan ya nuna damuwarsa matuƙa game da sake faruwar ayyukan 'yan ta'adda wanda ya haifar da samun sansanin 'yan gudun hijira a garin Gusau. Ya kuma tausayawa 'yan gudun hijiran matuƙa wanda galibinsu suka fito daga ƙauyen Rijiya na ƙaramar hukumar Gusau.
Zo ne domin in gane ma idanuna, in gane ku, kuma in ga halin da kuke ciki, kuma in ga gudunmuwar da gwamnati za ta yi zuwa gare ku. Domin ba son mu ba ne ku baro gidajenku inda kuka saba da shi, inda kuke harkokin kasuwancinku da rayuwarku, ku dawo mazauni wanda ba ku da sukuni a kai. Babu gwamnatin da ke son irin wannan. Amma kamar da kuka sani, Allah subhanahu wa ta'ala idan ya kaddaro ma bawan shi abu, babu yadda za shi. Don haka waɗannan ababe da ke faruwa a jihar Zamfara, gwamnati tana iya ƙoƙarinta ta ga cewa an kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. Kamar da kuka sani, harkar tsaro ba gwamnati ɗaya ba ce, yawancin al'umma su ma suna da rawar da za su taka. Misali, za ku ga duk matsalar da ake ta ɗauke-ɗauken mutane, Allah ya tona asiri, yanzu haka muna da wajen mutum kusa 20 a ƙasa wanda cikin garin Gusau aka kama su, wanda su ne ke ba da sirrin mutane a shiga daji a ɗauki mutane daga gari a kai su cikin gari, a kai su daji. Saboda haka gwamnati na iya ƙoƙarinta da addu'o'inku da kuke yi, ku da aka zalunta. Duk wanda ta yi addu'a ko wanda ya addu'a daga cikin ku, Allah zai karɓa addu'a shi, saboda an zalunce ku, an je an Fatattake ku, wasu ku an kashe masu mazaje, wasu ku an kashe masu 'ya'ya, wasu ku an kashe masu 'yan uwa. Saboda haka addu'a kuna da muhimmanci har dai wannan wata da muke ciki mai albarka. Na duk wanda za ta yi sallah ko wanda zai yi sallah ya roƙi Allah, duk waɗanda ke da hannu ko waɗanda ke jin daɗin abin da ke faruwa ko waɗanda ke sanin abin da ke faruwa ga al'ummar jihar Zamfara, Allah ya tona musu asiri. Sannan kuma duk inda kuka yi sallah ku roƙi Allah, duk wanda bai son jihar Zamfara ta zauna lafiya, duk wanda bai son al'ummar jihar Zamfara su zauna lafiya, shi ma kada Allah ba shi zaman lafiya. Saboda haka addu'o'in ku za su yi tasiri ƙwarai. Gwamnati duk yadda take iya ƙoƙarinta, abubuwa ne wanda dole dole sai hakukunsa hannunku a kan shi. Kamar da na faɗa, wasu daga cikin gurɓatattu mutanen cikin gari da su ake haɗa kai ana irin wannan ta'addanci. Idan za su samu kuɗi ba abin da zai dame su. Wasu kuma suna iya ƙoƙarin su su ga cewa gwamnatin jiha da ta tarayya sun kasa domin su yi amfani da wannan dama su yi kamfen. To gwamnati ko da muka zo mun isko da wannan matsala kuma muna a kanta. A da idan irin wannan abu ya faru ba wanda zai damuwa da wani ɗan gudun hijira, amma yanzu mu alhamdulillahi da abu ya faru za mu zo da kanmu mu gani, mu ga halin da kuke ciki, mu ga hanyar da za mu bi kuma ku koma gidajenku. Da haka gwamnati za ta yi duk iya ƙoƙarin da za ta yi ta tabbatar da cewa kun koma gidajenku kun zauna in Allah ya yarda. Saboda haka wannan tsari na addu'a don Allah kada ku manta da shi. Duk za ku yi sallah ga wannan lokaci da lokacin da za ku buɗe baki ku yi addu'a, domin addu'a ku Allah zai karɓe ta tunda an zalunce ku. Addu'a ita ce duk mai hannu a cikin matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara, duk wanda ke jin daɗi ko yake son abin da ke faruwa a jihar Zamfara, duk wanda ya san waɗanda ke kawo rashin tsaro a jihar Zamfara, kada Allah ya ba shi lamuni ko na saka. Idan kuka ci gaba da wannan, Allah zai tona asirin waɗanda ke da hannu akan dargaza al'umma, waɗanda ke da hannu akan kashe al'umma, waɗanda ke da hannu akan baro gidajenku. Duk gwamnatin ƙwarai ba za ta so ta ga iyalai irin haka ba, ga ku ga ƙananan yara duk ga kunan su ga wuri guda, babu wanda zai so wannan sai dole wanda ba yin mu ba ne, haka Allah ya kaddara. Don haka ku yi haƙuri da abin da Allah ya kaddaro. Kuma gwamnati kun ga jami'an tsaro muna tare da su, muna aiki tukuru mu tabbatar da cewa Allah da an samu muku tsaro domin kun koma gida. Za mu diba mu ga cewa an ƙara muku abinci da kuma abubuwan da za ku more rayuwa a wannan wurin, kahin mu yi tanadi wanda za mu tura jami'an tsaro a garuruwanku, domin ba za mu bari ku koma ku kaɗai ba. Za mu tabbatar da ko da za ku koma kuna da natsuwa, akwai jami'an tsaro a garuruwanku, shi zai sa mu maida ku.
Gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle, ya sha alwashin rusa duk wani gida na masu ba da rahoto da bayanan sirri ga 'yan ta'adda ko masu kawo makamai da ke zaune a jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin da yake mai da martani ga gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, tare da mambobin majalisarsa waɗanda suka zo domin jajantawa gwamnati da mutanen jihar Zamfara akan harin da 'yan bindiga suka kai a wasu yankuna na jihar a kwana-kwanan nan.
Yana godiya ƙwarai da addu'o'i da malamai ka yi da uwayen masarakuna da al'ummar jihar Zamfara domin ganin an samu sauƙi. Alhamdulillah, jiya har sahi ba mu kwanta ba, da ni aka yi ta wajen kame jiya, wanda mun ci nasara mun samu mutum kusan 35. Abin baƙin ciki, duk mutanen na cikin Gusau muka gane su. Na ki faɗa ma kowa, na ɗauki abin nan da kaina na je ni. Wanda abun jin daɗi ga al'umma ku sani, Hatta wanda ya ɗauki ƙanan Dauda Lawal mun kama shi. Bayan haka, wanda ya kama ɗiyar Injiniya Shehu Maradun, shi ma mun kama shi jiya. Kuma suna hannuna. Kuma waɗannan mutanen da aka kama sun haɗa bayanai masu yawa wanda an haɗa al'umma da dama wanda aka haɗa kai da su ana wannan. Shi yasa na faɗa ma al'umma cewa za mu ɗauki mataki wanda za mu ba da mamaki, domin mi a matsayin kana shugaba ba za ka kwanta ba bayan al'umma kana cikin fargaba. Yanzu magana da nake muku, banda shan ruwa, akwai inda za a je a kamo wasu, amma na tura kuma Allah da za a ci nasara za a je da su.
Allah ba da nasara.
To abin da nake so in sanar da ku, masu ɓannan nan suna cikin gari, ba daji suke. Cikin gari, ba daji suke. Yau a ce wanda ya aka haɗa baki da shi aka ɗauki ƙanan Dauda ma yana fire service, yana aiki ɗan fire service. Amma da an zo an yi magana a ce Fulanin daji, daga daji, daga daji. So jama'a, mu shiga taitayin mu, mu san abin da muke ciki, mu san waɗanda muke hulɗa da su. Kamar da na faɗa muku, kowace hanya za mu bi, mu za mu bi, kuma za mu yi maganin kowane shaidani in Allah da, domin Allah ya san zuciyarmu, don Allah muke. Duk mutanen nan da muka kama ba su wuce daga Damɓa zuwa cikin gari ba, cikin garin su. Kuma su abin da aikin su, ɗan an ɗauka, su ka ɗauka, sai su ba mutanen daji su ajiye masu, a zo ana ciniki da su, a ba su kuɗi, su ba mutanen daji, su anso mutanen nan su dawo da su. To jama'a, inda za mu samu kanmu wannan, ko muna magana tsaro tsaro, ana ɓacin shugabanni akan matsalar tsaro, bayan kuma su waɗannan mutanen da ka ɓacin shugabanni su ne matsalar tsaro. Tunda in ba don da na jajirce ni nuna ban jin tsoron abun ba, da ba za a kai wannan ɓangaren.
Haka kake, mai girma gwamna, Allah ya maka kariya.
Saboda haka ya kamata mu yi imani da cewa, mu san da cewa kashe ɗan adam guda ba ƙaramin bala'i ba ne. Yau an zo mutanen da za ka dibi masu mutunci, wanda yana da aikin yi, a taho a ce shi ka tafi a gidan wani ya ɗaukai ya ɗauka ya ba ɓarawon daji ya ajiye. Kamar an tashi magana za a ce ɓarayin daji, bayan ɓarayi suna cikin gida. Saboda haka ina kira ga uwayen ƙasa na cikin wannan gari da masu hannu da shuni da 'yan siyasa da malamai, to ku sa ido, wallahi akwai gurɓatacci na nan da yawa cikin gari. A sa ido sosai, waɗanda an kaga suna abin da bai da. Sannan na sha faɗa cewa a babba da gidaje. Yanzu wanda muka kama guda jiya, sabon gida ke gina a Damɓa, kuma da uwarshi da ubanshi suna wuri. Yana gina sabon gida. Yana gina sabon gida, mutanen Damɓa ko waɗanda an riƙe Damɓa ba su san ma wannan mutumin ɓarawo ba ne. Kuma sun ga yana harkar kuɗi, sun ga yana shigowa, yana zuwa da mota, bayan sun san bai sana'a komi, kuma an zura mai ido, ba a damu da shi ba. Sai ya kamata kowa ya zama security na kai ne. Idan ka ga wanda baka yarda da mu'amalar da yake ta kuɗi ba, ka san da bai aikin kuɗi, to duk hanyar da za ka bi ka sanar da jami'an tsaro a kama shi. Sannan na tabbatar muku cewa gwamnati ta kai ƙarshe, don kada ku ji ko kada a ga laifin gwamnati. Wallahi duk wanda an ka kama, ko ɗan informer ne ko yana sai da makamai, wallahi zan rusa gidan shi kowa ya shi. Saboda in kuma ya ba da haya muka kama mutum a cikin gidan nan, to in mun kama, to wallahi za mu rusa gidan nan. Saboda duk wanda za ka ba hayar gida, ka tabbatar da ka san shi, ka tabbatar da ka san sana'ar da yake, ka tabbatar da cewa ba mugu ba ne. Kada ka zo wurin son kuɗi ka ɗauki gida ka ba mutum baka san shi ba. Mun yi wani ba a jiya ba. Yanzu akwai gidajen da aka kama inda an kama bindigogi, Kuma na ba da umarnin lallai za a kai a rusa gidajen. Saboda ya zama barazana ga duk wani wanda ke iya ba da gida ba tare da ya bincike wanda zai ba gida shi. Dan ba za a iya yiwu ba miyagu na shigowa cikin gari don kana son kuɗi ka ɗauki gida ka ba mugu ya fake. Don in bai samu wurin nan ba, ba zai zama cikin gari. Saboda haka mai martaba, ana son ka sanar da al'umma ga matakin da gwamnati ta ɗauka. Sannan al'umma na son ku sani ba mun yi ne don cin zarafi ba, kowane za mu yi sai mun tabbatar da shi. Duk abin da muka yi sai na ɗauki bidiyo ina da shi a wayata don shaida. Saboda haka sai mun yi maka interview, ni zan yi maka interview da kaina in tabbatar da ina da shaida ga abin da an ka kama ka da shi, ka faɗa ma duniya ga abin da an gare ka, ga abin da ka yi, ga laihin da ka yi. Ina da shaidu don ba zai ɓata ba. So idan mun ci gaba da haka, duk wanda mun ka kama ya ba baƙo gida, muka kama baƙon nan da wani abu, to za mu rusa gida.
Gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, ya ce ya zo ne jihar Zamfara domin jajantawa gwamnati da mutane dangane da mummunar kisan gillar da ake yi wa rayukan marasa laifi a wasu sassan jihar, wanda ya bayyana a matsayin abin takaici da kuma damuwa.
Mutum ɗaya aka yi hasara ba ƙaramar hasara ba ce, balle ana magana kusan mutum 80 zuwa 90. Muna roƙon Allah mai rahama mai jinƙai, muna tawassuli da wannan wata mai albarka da ya gafarta musu, ya ji kansu, ya yahe musu, ya sa su aljanna firdausi ba tare da hisabi ba. Allah ya gafarta ma sauran magabata wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Kuma wannan abin da ke faruwa, kamar yadda na tabbata mai daraja gwamna ya muku bayani bayan ya dawo, mu dukkan mu kusan gwamnoni bakwai daga cikin takwas, ɗaya bai samu zuwa ba. Mun je fadar shugaban ƙasa takanas akan waɗannan matsalolin. Gwamnoni sun haɗa na Plateau da na Nasarawa da na Niger da na Zamfara da Sokoto da Kebbi da Kaduna. Katsina bai samu halarta ba saboda wasu uzuruka a Katsina. Mun sami mai girma shugaban ƙasa, mun ƙara jawo hankalin shi ga abubuwan da ke faruwa, kuma mun tayar mishi da shawara wanda muke ganin idan Allah ya yarda aka karɓe ta, aka yi aiki da ita, za a cimma ƙarshen wannan al'amarin da yarda Allah. Kuma ya yi hannu biyu biyu da wannan shawara da muka bashi, kuma ya ba da umarni na aje a ga yadda za a yi a wanzar da wannan shawara. Shawara ce wadda ba za a bayyana ta ga jama'a ba, saboda abu ne wanda ya zama kamar sirrin abin da ake son a yi na ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsala da yarda Allah. Muna ƙara kira ga al'umma a ci gaba da roƙon Allah, musamman wannan wata mai albarka, na Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amarin, kuma duk cututtukan da ke yawo a cikinmu Allah ya mana maganin su, Allah ya kawo mana zaman lafiya dawwamamme a wannan jiha tamu ta Zamfara, sauran jihohinmu da kuma Najeriya baki ɗaya. Muna taya ku jaje, Allah ya sanya musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba da haƙuri. Da martaba sarki, Allah ya sanya, Allah ya ba da haƙuri. Mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Masu kallon mu, duka-duka iya abin da za mu kawo muku kenan a cikin wannan shirin na musamman na Mu Leƙa Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara. A madadin waɗanda suka taimaka mani har ganin shirin ya zo maku kamar yadda ake so tangaram ta akwatunan talabijin ɗin, da kuma jagoran shirin Ibrahim Garba Tunau, sai ni naku Nazifi Abubakar Zaki nake cewa mu haɗu a wani lokacin idan Allah ya kai mu.